افتراه. قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Sun yi mai yawa.
هو أعلم بما تفيضون
Bashi na wai kamar gobe da sai a gyara. Sun yi mai yawa.
كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Ahqaf, wadda bayani ya gabata wannan surar makiyya ce. Tana magana ne dangane da aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaituwar Allah tabaraka wa ta'ala da kuma cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wannan sura tana ƙarawa da nuna masu cewa masu wa'azi ana samun su daga cikin mutane kamar yadda ana iya samun su kuma daga cikin aljannu.
To muna farko farkon wannan sura inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin raddi. In abin nan bai yi ba haka sheta. Inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin raddi ga aƙidoji ɓatattu na mushrikan Makka. Dama surar makiyya ce ko? Don haka gani tana yin raddi farko farkonta ga aƙidodin kafiran Makka. To mun tsaya aya ta 9, yau da yarda Allah za mu tashi aya ta 10. Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qul ara'aytum in kana min indillah."
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Na'am. Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To, in awa guda na cika, ku zan ka tsaye da ni. Don sai in na gwacce yadda abin yake. Turan awa guda da minti 40, awa guda da 25 sun yi yawa. Madalla. To, tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qul," ka ce musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, "ara'aytum," ku bani labari, ma'anar ara'aytum, akhbiruni. Ku bani labari, in kana min indillahi, in wannan alqur'ani ya kasance daga wurin Allah yake. Wa kafartum bihi, kuma gashi kun kafirta da shi. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila, kuma wani mai shaida daga bani Isra'ila ya ba da shaida ala mithlihi, a kansa shi alqur'anin. Fa amana, shi mai ba da shaidan nan ɗan bani Isra'ila ya yi imani, wastakbartum, ku kuma da ake magana da ku, kun kai girman kai, kun ka kafirce mu wannan alqur'anin, me matsayin ku? Kaga ara'aytum in kana min indillahi, kaga in a shar'iyya, ina jawabu sharti? In wannan ya faru, to me zai faru? Ba ga in ba ta sharadi, ina jawabu sharɗi? An goge jawabi sharɗi. Malamai sun ce abin da za a kaddara ya zama jawabu sharɗi shine alastum zalimina, ashe ba ku zama azzalumai ba in kun kai haka. Ina fatar kun fahimta. Asalin maganar Allah ya ce ku bani labari, in wannan alqur'ani, ba suna nan ana jayayya da su game da Qur'ani ba, Annabi na karanta musu suna ƙaryatawa. To Qur'anin nan da kuke ƙaryatawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, in ta tabbata cewa daga wurin Allah yake, ba ƙirƙirar Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi kun kafirce mu alqur'anin ga, sannan wani ɗan bani Isra'ila ya zo ya ba da shaida akan alƙur'anin nan cewa eh, lalle alƙur'ani littafin Allah ne, gaskiya ne, daga wurin Allah yake. Ɗan bani Isra'ila ya ba da shaida. Da ɗan bani Isra'ila da su waɗanda ake magana su kafiran Makka, wai zama kusa ga manzon Allah su? To in ya zan ɗan bani Isra'ila ma ya zo ya ba da shaida akan cewa ƙur'anin nan gaskiya ne, kuma ya yi imani da alƙur'anin nan, ku kuma kun kai girman kai, kun ka kafirce ma alƙur'ani, kun ka ƙaryata shi, kun ka kama izgile da shi, kun haƙi imani da shi, shin menene matsayin ku in kun kai haka? Ashe ba ku zan azzalumai ba ku? Ashe ba alastun zalimin, ashe ku ba azzalumai ba da ba ku yi zalunci ba? Shi zai zama jawabin shar. Ko kuma in kun kai haka, ashe ba batattu ba, ku bace ba? Ma'ana ai kun bace. Ina fatar kun fahimta. Me ke nuna muna cewa alastum zalimina shi zai zama jawabin sharɗi? Cikon ayar. Sai Allah ya ce, "Inna Allah la yahdil qawmaz zalimin." Lalle Allah bai shirye da mutane azzalumai. Ashe kenan shi ya nuna in kun yi haka to kun zan azzalumai. To menene sakamakon azzalumai wurin Allah? Allah bai shiryar da su zuwa ga tafarki da gaskiya. Waɗanne irin azzalumai nan? Babban zalunci mai ma'anar kafirci. Allah bai shiryar da kafirai waɗanda sun ka ƙi yadda da gaskiya da gangan. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai shiryar da irinsu. Allah ya tsare. To kun ji wannan ayar ko? Me take nunawa?
Shi ma dai ana magana ne dangane da kafiran Makka waɗanda annan suna jayayya da Alƙur'ani lokacin. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya sauko ma annabi wannan ayar, ya ce ya ƙalubalance su da ita. An ka ce ya ce musu, ka ce musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bani labari ya ku kafiran Makka. In kana min indillah, in wannan Alƙur'ani ya zan da wurin Allah yake, kuma tabbas Alƙur'ani da wurin Allah yake. Me ke nuna cewa Alƙur'ani da wurin Allah yake? Saboda damar da an ka ba su, Larabawa lokacin nan ba mutane masu ji da fasaha kamar su. Sai an ka ba su dama, an ka ce to in kuna ganin wannan Alƙur'ani ba littafin Allah na ba, shirin Muhammadu ne, ko wani ya rubuta ma Muhammadu yana zuwa yana karantawa, kuma Larabawa kuke masu fasaha kwatankwacinsa. An ƙalubalance ku, ku zo da koda a surori 10, surori ko ayoyi. Ku zo da koda surori 10, fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin. Ku zo da koda surori 10 kwatankwacin surorin Alƙur'ani. Da sun ka kasa, sai an ka ce aka kai ko sura guda ma. Kuma ba irin doguwar sura, irin dogayen surori irin Bakara ko Ali Imran ko Nisa'i ko Ma'ida ko ana, ba irin su ba. Ko da inna atina yar gajeruwa, ku zo da kwatancin sura Qur'ani. Sun ka kasa. Ashe kaga kasa wanda sun kai gagara duk wani mai ji da ilimi da fasaha da basira da balaga da luga na duniya, gagara su da Alƙur'ani shi ke nuna ashe ba shirin mutum ba ne, littafin Allah ne. Ina fatar kun fahimta. Don bai yiwuwa a ce ga wani mutum ya gagar duk mutanen duniya, ya zo da abin da ya gagara. To da ganin Annabi Muhammad, kuma musamman wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake, mutum ne wanda rayuwarsa bai taɓa zuwa makaranta ba. Na faɗa muku abin da ya fi komi sauƙi ga rubutawa na Larabci shi an Muhammad. Kalma huɗu, mimun da ha'un da mimun da dalun. To ko su annabi bai iya rubutawa. Bai iya rubuta suna ne Muhammad. Sannan in ka rubuta mimun da ha'un da mimun dalun Muhammad, bai iya karantawa. Shi azzamansa ummiyun. Ɗaya wanda baya da ilimi. To yanzu wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, ya ku bayan Allah. Abin ga takama. Wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, yau gashi ya zo da littafin da ya gagari duniya. Jama'a, babu ayat tambaya? In dai ba rashin rabo ba, kai ka san wannan ba shirin mutum ba ne, shirin Allah ne. To shi ne Allah ya ce, ku bani labari, in wannan Alƙur'anin da annan kuna ƙaryata ya zan da wurin Allah yake. Wa kafartum bihi, kuma kun ka kafirce game da shi. Sai wani malami ya ce cikin ayar akwai taƙadimi da ta'khiri. Asalin yadda maganar take, in kana min indillahi wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wa kafartum bihi wastakbartum. Ina fatar kun fahimta. In ya zan wannan Alƙur'anin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi ya kasance da wurin Allah yake, wa kafartum bihi, kun ka kafirce ma Alƙur'anin, kun ka ƙin imani da shi. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila, wani mai shaida da cikin bani Isra'ila ya ba da shaida ala mithlihi, a kansa shi Alƙur'anin. To da nan za mu farawa. Ala mithlihi, menene ma'anar ala mithlihi? Ai alaihi. Kaga mithlu nan ba tana nuhin kwatankwaci ba. In an ka ce mithlu, fulanun mithla fulanin, me ake nufi? Wane kwatankwacin wane ne. Ina fatar kun fahimta. To nan mithlu ba ta kwatankwaci ba ce. Malamai sun ka ce mithlu nan matsayin sila ce, tana nufin ainihin shi abin. Kamar yadda yake cikin Larabci, ana iya cewa la yanbaghi limith, ma kana laka an taf'ala, ma kana limithlika an yaf'ala kaza. Bai kamata limithlika. Ya za ka fassara, an ka ce ma kana limithlika an yaf'ala kaza, ya za ka fassara? Bai kamata ga kwatankwacinka ba? A bai yi ba. Ai ma kana laka anta an taf'ala kaza. Kaga mithlu nan ana magana kai anta. Muna tare? Irin wannan kuma mithlu ta zo da abin gan sila.
Tana da ma'anar shi abin ya zo wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Misali, cikin Suratul Baqara, Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi.
Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
Na'am.
Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq.
Na'am.
Fasayakfikahumullah.
Na'am.
Wa huwa as-sami'ul alim.
Tabaraka wa ta'ala yake ce maka kafirai fa in amanu, in su kafirai sun yi imani bi mithli ma amantum bihi, da abin da ku musulmi kun kai imani da shi. To ga mithlu nan, fassara mai ita. Fa in amanu, in sun yi imani su kafirai bi mithli ma amantum bihi, sai ka ɗauki mithlu ala babi haye da kasanta, da kwatankwacin abin da kun kai imani da shi. Ashe kenan ba da abin da kun kai imani da shi ba, da kwatankwaci ne. Ayat ta ba da ma'ana? Bata ba da ma'ana ba. Me Allah yake son cewa? In su kafirai sun yi imani da abin nan da kun kai, nafsu shay, nafsun abin nan da kun kai imani da shi, irin imanin ku sun ka musulunta, yadda da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kamar Allah na cewa fa in amanu bima amantum bihi, shine ma'anar fa in amanu bi mithli ma amantum bihi. Kamar yadda yake abin da ke tabbatar da wannan qira'a Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, su haka ma suke karanta ayar. Fa in amanu bima amantum bihi faqad ihtadaw. In kafirai sun yi imani da abin nan da kun kai imani da shi, in sun yi imani irin imanin ku, ba da kwatankwacin abin da kun kai iya nan, misli ba kwatankwaci ba ne. Kun ji ɗaya? Hakan ga Allah ya kawo irin ta Suratul An'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran.
Kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura.
Na'am.
Wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu.
Na'am.
Kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha.
Na'am, kadhalika zuyyina lil kafir.
Kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun.
Tabaraka wa ta'ala ya ce awa man kana maitan, tambaya ce Allah tabaraka wa ta'ala yake yi. Yace awa man kana maitan, shi wanda ya kasance matacce, wane ne matacce a nan? Kafiri. Kafiri bai da bambanci da matacce. Shin wanda ya kasance matacce fa ahayna, sai mun ka rayar da shi, da mi Allah ke raya kafiri? Da imani. Kana kafiri Allah ya misalta ka da matacce. Kai imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah, shikenan yanzu ka zan rayayi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce awa man kana maitan, shin wanda ya kasance matacce fa ahayna, sai mun ka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, kuma bayan mun raya shi ya musulunta ya karɓi imani, kuma mun ka sanya mai haske yamshi bihi fin nas, wanda yake tafiya da hasken nan cikin mutane. To bayan an raya ka an kai imani, menene haske kuma wanda kake tafiya da shi? Ilimin addini. An baka ilimi. Yanzu musulmi da musulmi jahili wanda bai san addini ba, da musulmi mai ilimin addini suna zama ɗaya? Shi wannan musulmi ne, kaga baka da halin ce mishi kafiri, baka ce matacce, mai rai ne, amma kuma yana fagamniya ne cikin duhu. Don me? Ba ala basiratin yake abubuwansa ba. Kun fahimta? Saɓanin musulmi mai ilimi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce shi yanzu wanda yake kafiri mun ka raya shi da imani, sannan kuma mun ka sanya mai haske wanda yake tafiya da shi cikin mutane, an ka bashi ilimin addini, yana iya karanta alqur'ani ya san ma'anar alqur'ani ya aiki da shi, yana iya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ma'anar su ya aiki da su. Kaga duk abin da yake yana yi ne ala basiratin. Shine waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, yana tafiya da hasken nan cikin mutane. Shin wanda an kawa haka, kamar matsaluhu fi zulumati, yana zama kamar wanda yake cikin dufai? To ga matsalu nan, ku fassara mai ita ma. Yau ka akwai matsala ga, ina ganin baturin ga ya mutu, ba ku canza batur.
Wa amplifier ce to babban magana. Ila zahi ta yi ko. Ya hankuri, ai saura sati 2 mu tafi hutu. Ba ta yi ba, to. To ai ko ta yi waɗancan ba su bari mu jiya. Ku rage naku. Eh? To, eh? To, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kaman mathaluhu fi dhulumati. Yaya za mu fassara mathal ɗin da ta zo cikin wannan ayat ta suratul an'am? Ai, kaman huwa fi dhulumati. Kun fahimta? Kaga mathal nan tana da ma'anar sila. Huwa. Kaman huwa fi yanzu wanda Allah ya raya yana kafiri, Allah ya bashi, ya samai imani, sannan kuma an ka bashi ilimin addini, yana zama kaman mathaluhu fi, kaman huwa fi dhulumat, kaman wanda yake yana cikin dufai, laysa bi kharijin min, kun bai zama fita cikin dufan ba, yana zama daidai da kafiri wanda ke fagamne cikin dufai. Eh? Kaga nan mathal bi ma'ana huwa, ai kaman huwa fi dhulumati. Haka dai suna dai da yawa. To irin ta ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo nan. Yace wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi. Wani mai shaida da cikin bani Isra'ila yayi shaida ala mithli, ai alaihi. Kaga mithlun nan zai ka fassara dai alaihi. Yayi shaida akan shi alqur'anin ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To yanzu sai tambaya ta biyu. To Allah ya ce wa shahida shahidun min bani Isra'ila, wani mai shaida da cikin bani Isra'ila yayi shaida. Wane ne shahidun min bani Isra'ila? Sai malamai sun kai maganganu biyu. Sun fi biyu waɗanda sun kai, amma dai manyan maganganun waɗanda samu karɓuwa magana biyu sun kai. Sauran maganganu duka an yi suka gare su. Magana ta farko, wanda shine ra'ayin Abdullahi ɗan Abbas da Hassan al-Basri da Mujahid da sauran magabata da duk jumhurin malaman tafsiri illa 'yan kaɗan, jumhurin mufassirina sun tafi akan cewa shahidun min bani Isra'ilan ga bani Isra'ilan nan shine Abdullahi bin Salam. Wane ne Abdullahi ɗan Salam? Shine babban malamin Yahudu a garin Madina. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya zo Madina, to Madina ba wani malami wanda ya san attaura ciki da bai, wanda Yahudawan Madina ke tunƙaho da shi kamar Abdullahi bin Salam. Ina fatar kun fahimta. To Abdullahi bin Salam mutum ne wanda Allah ya jarabta da adalci, duk da yake ba Yahudi ne, amma shi yana da adalci. Bai da irin ta'assubancin nan na sauran Yahuda ƴan uwansa. Don hakan ga sun karanta attaura ko? Malami ne na attaura. Attauran ma ana cewa ga kansa take. Yana daga cikin ƙwarori ɗaiɗaikun Yahuda, malaman Yahudawa da na haddace attaura ga kai. A taƙaice dai Yahudawan Madina ba su da wanda malamin da suke bugun gaba da shi na Yahudu kamar Abdullahi bin Salamin. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira da Makka ya zo Madina, sai an ka ce ai ga wani nan yana iddi'a'in annabi ne, ya taso daga garinsu ya zo garin mu. Ya ce abu mai sauƙi ne, in annabi ne za mu gano, saboda mun karanta attaura, tabbas an yi magana game da annabin ƙarshe. Ha? Yi ta kai tana ɗaukewa ko? To ta yi hankuri. Tabbas an yi magana game da annabin ƙarshe cikin attaura, kuma an faɗi siffofinsa. Ya ce ina da abubuwa uku da an ka faɗi cikin attaura waɗanda ba wanda ke sanin su in dai ba mu masana attaura ba, in ba annabi ba. Don ku bari in zo in yi mai tambayoyi game da waɗannan abubuwa. In ya amsa, walillahi alhamdu, shine sai mu yi imani da shi. Abdullahi bin Salamin, babban malamin Yahudi, ya tahi tiryan tiryan sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka. Yana zuwa yana kallon fuskar manzon Allah, ya ce wannan ba fuskar makareci ba ce, ba ta kama da fuskar makareci ba.
Ka san guilty consciousness tun ga fuska ake gani. Marashi gaskiya, da kallon fuskarsa yanzu kana ganin fuskar marashi gaskiya. Don haka shi ke ba da labari da kansa, ya ce ina kallon fuskar man, kafin in tambayoyin fa, ba tambayoyi ya zo da su ba don ya tabbatar manzon Allah manzon Allah ne ko dai iddi'ai ne kawai yake yi. Ya ce ina kallon fuskar manzon Allah ne gamsu cewa wannan ba fuskar marashi gaskiya ba ce, ba fuskar makaryaci ba ce, bai kama da makaryaci ba. Sai na ce mai, kai ne ke da'awar cewa kai annabi ne Allah ya turo ka? Ya ce eh. Ya ce to ni ko nan garin ni ne babban malamin Yahudu. Mun karanta Attaura, kuma mun ga siffofin annabin ƙarshe cikinsu. Sannan mun fito da wasu abubuwa guda uku cikin Attaura da an ka tabbata mana in ba mu da na karanci Attaura ba wanda ya san waɗannan abubuwa in ba annabi ba. Mu da ma littafin mu ce amma sani, amma duk wanda ba mu ba, to in ba annabi ba mai sanin waɗannan abubuwa. Don haka ina so in yi maka tambaya game da su. Ya ce bismillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah, ya tambayoyinka. Sai ya ce tambaya ta farko, menene alama ta farko daga cikin alamomin alƙiyama? Alamomin alƙiyama, alamomi na ƙarshe wanda daga gare su sai tashi. Ba haihuwar manzon Allah yana daga cikin alamomin alƙiyama ba? Aiko shi yana daga cikin alamomin alƙiyama. Mutuwarsa tana cikin alamomin alƙiyama. To ba irin waɗannan alamomi ba, alamomi na ƙarshe waɗanda daga alƙiyama, menene farkon su? Mecece alama ta farko waɗanda daga gare su sai tashin alƙiyama? Sannan tambaya ta biyu, in 'yan aljanna sun ka shiga aljanna, menene abu na farko da Allah zai fara yi musu maraba da shi? Wani abinci ne abinci na farkon da za a fara ba su? Allah ya sa mu aljanna a ci wannan abincin tare da mu. Tambaya ta uku, me yasa wai ɗa, in an ka haifi ɗa, in an ka yi saduwa tsakanin miji da mata, in an ka haifi ɗa, wata rana sai ka ga ya biyo uban ko dangin uban, wata rana ka ga ya biyo uwa te ko dangin uwa, me ke sa haka nan? Wannan su ne tambayoyi. Yana rufe bakinsa sai manzo Allah ce ɗazu ɗazu Jibril ya zo min da waɗannan abubuwa. Sai ce asha, ai Jibrilu maƙiyin mu ne mu Yahudu. Ai ga maƙiyin mu. Allah ya shiga tsakaninmu da amplifier nan. Yau hasu take jigo, to Allah ya bata lafiya. Sai ya ce ai Jibrilu maƙiyin mu ne mu Yahudawa. To ƙarshe dai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara amsa mai, ya ce tambayar ka ta farko, alama ta farko daga cikin alamomi na ƙarshe na tsayuwar alƙiyama waɗanda da an gane su to yanzu alƙiyama na tashi. Yace alama ta farko, mu ci gaba yana yi. To shikenan ko ya tabbata amplifier. Iyaka waɗanda ka saurare waje su an ba su da rabo yau. Ko tun da harkar ta zan tambada. Yau ta zan yan bid'a. To. Yace alama ta farko daga cikin alamomin alƙiyama za ta tashi nan take shine wata wuta ce za ta fitowa da gabas ta gargada mutane a yamma inda za a tsaye, inda za a hisabi. Ina ne za a hisabi? Sham. Sham, ƙasar Sham. Nan ne za a hisabi. To kaga Sham yamma take. Don haka wuta ce za ta fitowa da gabas sai ta kora mutane ta gargada zuwa inda za a hisabi. Yace kai daidai. Sai tambaya ta biyu, menene abu na farko in an aljanna Allah ya sa su aljanna, menene abu na farkon da Allah zai musu maraba da shi na abinci? Yace akwai wani kifi, wani kifi wanda babu irinsa. Allah ya halicci kifin. Wannan ƙasa ta duniya da har gani duk saman kifin take, kifin a ɗauke da ita. To wannan kifi bayan kasan ranar kiyama za a yau mutubaddalul ardu ghayral ardu was samawatu wa barazu lillahi alwahid alqahar ko? Wannan ƙasa za a nade ta da ƙasa ana ita barma, wannan sama za a nade ta kamar ana da barma akai a jingine. To yan Allah ya ɗauke ƙasar, to shi kifin nan da a ɗauke da ƙasa, ƙasa ta duniya duka, To shi za a kamo a yanke, sai a ɗebe antarsa. Anta akwai wata ‘yar tsoka na nan liƙe ga antar, ita ce Allah zai wa ‘yan aljanna, ita ce abu na farkon da Allah zai wa ‘yan aljanna farfesu da ita. Ka ko diba mutum miliyan nawa za su shiga aljanna. Ba ita anta, ba shi kifin ba, ba antar ta kifi ba, nan liƙe ga antar kifi akwai wata ‘yar tsoka. Iko sai Allah. Wannan hadisi kuma ku ɗauka tatsuniya ce, hadisi ne sahihi. To wannan tsoka wanda an liƙe ga anta kifin nan da an ɗauki da duniya, to wannan ya tsoka ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a dafa ma 'yan aljanna, ita za a fara ba su matsayin liyafa. In sun ka ci, to sai an ka ƙara ma Abdullahi bin Salami abin da bai ma tambaya ba, shi abinci ya tambaya. Sai a ɗebi ruwa daga wani tafki da cikin aljanna da ake kira Salsabil, to sai a ɗebi ruwan tafkin nan Salsabil a ba su su sha bayan sun ci wannan nama. Abdullahi bin Salam ya ce ka faɗi gaskiya. Sai tambaya ta uku, me yasa ƴan an ka yi saduwa tsakanin miji da mata, wata rana ɗa ya biyo uba ko dangin uba, wata rana ɗa ya biyo uwa ko dangin uwa? Ya hake nan ka don me ba a yi mix, ya biyo uwa ya biyo uban? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai dama Allah yana halitta ne da ruwa biyu, a ɗebi ruwan namiji a ɗebi ruwan mace, sai a yi mixing. To yan an ka yi saduwa, duk ruwan da na gabata kuma sun ka bi rinjaya, in ruwan namiji na fara isa kuma sun rinjaye na mace, to sai a halicci ɗa ya biyo uba ko dangin uba. Haka in ruwan mace na rigaye na namiji kuma sun ka rinjayi na namiji, to sai haga ɗa ya biyo uwa ko dangin uwa. Yana faɗin haka nan sai ya ce kawo hannunka. Manzo Allah ya miƙa hannu ne mu baya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi kan bai tsaya wata wata ba sai ya musulunta. Yace to manzo Allah akwai matsala. Yace me matsalar? Yace kaga yau dai nan garin Madina ba malamin Yahudu da Yahudu ke ji da shi kamata. Amma na san mutanen mu Yahudawa mutane ne azzalumai, ba su da adalci ko kaɗan. Yace yau sun ka ji na shiga addinin ganaka, to ƙazafi sai wanda sun kamance, sharri sai wanda sun kamance. Don haka ina son gabanin labari ya bazu cewa na musulunta, ka kira su ka yi musu tambaya game da ni, wane ne, me ya matsayina a wurinsu. Manzo Allah ce na yadda da haka nan. Sai an ka samu ɗaki nan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ka sa Abdullahi bin Salami an ka ce ya jira. Sai manzon Allah ya aika sako yana kiran Yahudawan Madina. Jagororin sun ka taho sun ka zo. Suna zowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi bin Salamin fikum, meye matsayin Abdullahi bin Salamin cikin ku? Sun ka ce huwa khairuna wa ibn khairina wa abdaluna wa ibn abdalina wa alimuna wa ibn alimina. Wan Abdullahi bin Salami ai shine mafi alkhairin mu, dan dan mafi alkhairi, shine mafificin mu, dan dan mafifita, shine mafi ilimin mu, yafi duk garin nan ba wanda ya san attaura iri ne, kuma haka uba ne yake, manya ɗiyan manya kenan. Sai ya ce to yanzu ina, manzo Allah ya ce to yanzu ina tambaya ku ya ku Yahudu, yanzu in Abdullahi bin Salamin ya karɓi wanda sun ce Allah ya tsarai, a'adahu Allah min zalika, Allah ya tsare shi daga bakin bani can ga bakin su, Allah ya tsare shi. Ya ce a'a, wai yanzu ɗan Abdullahi bin Salamin ya karɓi wannan, sun ka ce Abdullahi bin Salamin kan ba zai shiga wanga addini naka ba. Sai an ka buɗe ɗaki sai ga Abdullahi bin Salamin ya fito. Yana fitowa gaban manya-manyan Yahudawa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sai sun ka ce sharruna wa ibnu sharrina. Mugun mutum, mugu ɗan miyagu. Kaga yanzu yabo ya koma zagi. To wannan shine Yahudancin. Ina fatar kun fahimta. To kun san hikimar wannan? To yanzu wannan ɗabi'a jama'a ta rashin adalci, wanda an naka hake tare da shi shine na ƙwarai, komi muguntarsa. Duk wanda bai tare da kai komi nagartarsa ba na ƙwarai ba ne. Wannan ɗabi'a ce ta yawa, tawa, ta Yahudu. To wallahi musulmi yau sun yi aro, kuma aro mai yawa daga wannan ɗabi'ar. Sababiyar rarrabuwar da shaiɗan ya kawo muna.
An rabu mazhaba daban-daban. An rabu ɗariƙa daban-daban, an rabu ƙungiyoyi daban-daban, balle ga wagga shiriri ta kuma fatin siyasa ta demokuraɗiyya. To duk wanda kun ka saba da shi, in kana ɗan mazhaba kaza ya ce ni ba ni wannan mazhaba, kila irin mu ne da ba mu mazhaba ko guda, shi kenan komi alherin mutum in dai kun ka saba da shi ga mazhaba, to wannan ba mutumin alheri ba ne. Sannan duk wanda ya ce yana cikin mazhaban nan ta shi ko komi muguntarsa za ka riƙe shi hannu biyu matsayin mutumin kirki. An yi adalci. Haka musulmi suke ko ba haka suke ba? Haka ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ko wace ɗariƙa hake yi, duk wanda ke ɗariƙan nan komi muguntarsa kana iya sa ƙafa ka take muguntan nan ka ci gaba da hulɗa da shi matsayin mutumin kirki. Sannan shi ko duk wanda ya ce baya ɗariƙan nan taka, in yayi nagarta kamar sahabin manzon Allah, to a wurinka ba mutumin kirki ba ne. Jama'a, haka musulmi suke ko ba haka musulmi suke ba? Haka ƙungiyoyin addini, ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiyar Izalatul Biɗa, ƙungiyar Fityanul, ƙungiyoyi dai kun dai shine sanin ƙungiyoyin addini ko? Tunda kuka yin su. To duk ɗan ƙungiya wanda kun ka haɗu da shi a kan ƙungiya guda, inda ɗan ƙungiyar ka ne, ko me yake yi a wurin ka mutumin kirki ne, za ka yi mai uzuri. Amma duk wanda bai cikin wannan ƙungiya ta, in yayi nagarta kamar me, mutumin banza ne a wurin ka. Don me? Saboda shi ba ɗan ƙungiyar ka ba ne. To wannan wallahi yahudanci ne ya ku musulmi. Adalci, Allah tabaraka wa ta'ala yayi umarni ayi adalci ga kowa. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha.
الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am. Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Alqur'ani, inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umarnin ku ya ku musulmi, an tu'addul amanati, ku bayar da amanoni, ila ahliha, zuwa ga masu ita. Duk abin da an ka baka amana, kakka yadda ka ci amana, ba mai da amana zuwa ga wanda ya baka. Ɗaya. Wai za hakamtum bainan nas, sanda duk za ku yi hukunci tsakanin mutane, ya murukum an takumu bil adl, Allah yana umarnin ku yi hukunci da adalci. Kaka a bari wallahi ai sai na kashe shi gaban kotu, sai na yi mai kaza wallahi, tunda ba ƙungiyar mu guda ko ba dan ɗariƙar mu ba ne ko ba dan mazhaban mu ba ne. A'a, da dan mazhaban ku da dan ƙungiyar ku da dan ɗariƙar ku duka. Shin jama'a, da mazhaba da ɗariƙa da ƙungiya da musulunci wahi girma? Kun haɗu da shi akan musulunci, amma don mazhabar ku ta zan da ba mazhaban ni. Ni ban ko guda ce kafiri nake. Mazhaba ko guda, duk mazhabobin da ka sani duniya ban ko guda. A ce dai Bello ba Maliki ko Bello ba Shafi'i ko Bello ba Hanafi ko Bello ba Hanbali, ko guda ba ni. Amma mi an matsayina da Imamu Maliki da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Abu da sauran imamai na musulunci, ni duk auri na manyan mutane ne. Wanda duk ya faɗi magana ta daidai Qur'ani da hadisi, ina tare da shi 100%. Duk wanda ya faɗi magana ta saba ma Qur'ani da hadisi, sai in roƙan mai Allah ya gafarta ma imami kaza yayi kure, amma wallahi nan ba mu tare. Amma a cewa duk abin da Malikiya ta ce, ina Malikiya ta kai wannan daraja? Duk abin da Malikiya ta ce mu runce da koda wani malamin Maliki har abu ya lalace ma, to ana biyan fatawoyin Maliki har an ka dawo na yan ƙasa ga Maliki, har yan ƙasa ƙasa, har yan ƙasa ƙasa waɗanda ba su ko ga Malikin ba, kuma duk a tara saboda ƙarya duk a ce Malikiya ce. Allah ya ƙara mu Shehu Dan Wajo karamar barzau. Ku samu littafi ne wanda ake kira Kitabu Tawqifil Muslimin ala Hukumi Madhahibil Mujtahidina. Shehu Usman ya rubuta littafin, ta game da Allah bi rahmati. Yace duk mazhabobin da zaka tara fatawoyin mazhaba kamar Malikiya misali, ba ya ce ta gida ba ita ake yi nan ƙasar. To da zaka tara fatawoyin Malikiya, Shehu Usman ya ce fatawoyi da ra'ayoyin Imam Malik bai wuce 1/10 na fatawoyin Malikiya ba. Sauran 9/10 duk ba na Malik ba ne. Amma kuma duk an jingina an ce Malikiya. Ai don Allah, an yi ƙarya ko an yi gaskiya? An yi ƙarya. Ku faɗi fatawan Malik daban, ku faɗi fatawar ɗan Kasimu daban, ta Suhununu daban, ta Mala Azbagu daban, ta Abdullahi bin Wahab, a ce wannan fatawa Abdullahi bin Wahab. Daɗa har a kawo ga masu risala da zo daga baya, har a kawo ga masu Izziya, masu Lahalari da sauransu.
Shi adalci, kowane mai magana a jingina magana gare shi, amma a tare da maganar Suhununu da ɗan Qasim da ta Abdullahi bin Wahab da ta Asbagu da ta wane ne da ta mai risala da ta mai Izziya da ta mai lahalari, waɗanda ko zamani ba su yi zamani guda da Malik ba, su yi ƙasa guda da Malik, ko ganin wanda ya ga Malik ba su yi ba, kuma duk a tare a ce ta Malik, an zalunci Malik. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa ni ko guda ba ni. To don me ba ko guda? Saboda ban da aya, ban da hadisi. Ni Qur'ani da hadisi nake biye da su. Ban da aya inda Allah ya ce Bello ka zan ba Maliki. Amma wanda adda ya kawo. Yau ba a sallan mangariba sai na zan ba Maliki. Ni ban ga aya cikin Qur'ani inda Allah ya umarce ni in zan dan Malikiya ko dan Shafi'iya ko dan Hanbaliya ko dan Hanafiya ba. Hakan ga banda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce Bello ka zan ba Maliki, to waɗanga biyu su an ka wajabta min biya, Alqur'ani da hadisi. Tabaraka wa ta'ala cikin suratul A'raf ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am. Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da an ka sauka muku da wurin Ubangijinku. Me an ka sauka mana da wurin Ubangijinmu? Alqur'ani da sunna. Me addalili? Saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya, manzon Allah ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Me kwatancin Qur'ani? Sunna tabbatacciya daga annabi. Don haka Qur'ani da sunna su a wajibi abi. Duk duniya ba wani malami da an ka wajabta maka bi fatawan malam wani wajibin ka, babu shi, duk duniya babu shi. Sannan jama'a, da mazhaba abin kware ce, ba mazhaba su Malik, su Shafi'i, su Abu Hanifa, su Ahmad bin Hanbali, Allah shi musu, ba mazhaba su za a yi ba. Waɗannan su na fi kowa girma cikin musulunci. Akwai waɗanda an gaba gare su ko babu? Da mazhaba abin kware ta, da ta Abubakar ya kamata a yi. Ko akwai irin Abubakar cikin musulunci? Sai a ce ga mazhaba Abubakar, ga ta Umar, ga ta Usmanu, ga ta Ali. Su adda shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ba su da mazhaba. Duk tarsashin sahabban manzon Allah ba mai mazhaba. Kun ba dan mazhaba. Hakan ga waɗanda biyo bayan su, duk tarsashin su ba mai mazhaba, kun ba dan mazhaba. Hakan ga waɗanda biyo bayan tabi'ut tabi'ina, ba mai mazhaba dan mazhaba. Sai ƙarshen tabi'ut tabi'ina ne an ka fara hitowa da mazhaba wani, mazhabar wani. To yanzu in ka ce duk wanda bai mazhaba batacce ne, kana nufin sahabban manzo Allah duk batacce ne, don babu dan mazhaba ko guda. In ko ka san ba Malike cikin sahabban manzo Allah, faɗa min suna nai. Wane ne ba Malike cikin sahabban manzo Allah? Babu. Allah ya gafarta ma malamin musulunci, Mallam Musa Ayuba Lukuwa. Lokacin da aka kira mana kwamitin fatawa take ko kwamitin fitina? Kwamitin fatawa na Najeriya an ka taro mana su Sakkwato. Na ba ku labarin zaman da kwamitin fatawa ko? Amma ni ka san an sa doka ka ai magana komi da Bello Yabo. Mallam Musa shi za, amma shi ba da baki ka a bari ya ɗauki littafi. Duk maganar za ku yi da Musa Lukuwa ku yi da baki, ka ku iya ɗauki littafi ba ku yi mai. Amma shi Bello ka ku bari ya yi magana. An ka ce shugaban kwamitin shi ne Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Malam Musa, wace mazhaba kuke yi? Ya ce mazhaba mi kuma? Kawai mazhabobin ga da magabata. Ya ce a ba mu ko guda. Ce a sha. Ba ku ko guda, haka nan kuka musulunci sulmu gudun da ya ce haka nan muka yi ne. A to magana da kuko za ta yi waya. Ya ce amma mu musulmi muke, mun yi imani da Alkur'ani da sunna. Sannan mun yi imani da duk abin da magabatanmu na kware sun ka waɗi wanda ya daidai Qur'ani da sunna. Don haka ai magana da mu akan su. In ka ce a'a, dole dai sai kun zaɓi mazhaba guda kun shiga. Yanzu mu Malikiya muke yi nan, ba sai Maliku zaɓi guda ku, abin da muke so ɗaya ku ce mana kun shiga mazhaba kaza. Yace to mai lahalari ya ce wallahi yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi. To ban da aya ban da hadisi da kasa in shiga mazhaba, amma in an kawo min dalili na shiga mazhaba ban tashi da wurin sai na shiga. Sai wani nan dila sarkin dubara.
Shi zai kawo aya. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Na'am. Sai wani malami cikin malaman kwamitin fatawa ya jawo aya, wai ga ayar mazhaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at. Sai Bello Musa ce wace mazhaba an ka ambata cikin ayat? An ce tawarkin mu'minai. Yace to wani an ce Maliki ko an ce Shafi'i ko Hanbali ko Abu Hanifa? Ai mu'minai an ka ce. Mu wurinmu da Malikin da Shafi'in da Ahmad bin Ahmad da Abu duk mu'minai ne, don haka mu muna riƙe da su duk su duka. Amma in riƙe gudansu, in kan riƙe gudansu, ai baka bi ayar ba ma. Ai baka bi ayar ba. Sai can wani mai katobara ya rasu, Allah ya gafarta mai. Sai ya ce to Mallam Musa, in ka ce ba ku mazhaba, yanzu akwai wani cikin magabata wanda duniya ta yadda da shi, wanda ya rayu ya addini ba tare da mazhaba ba? Mallam Musa ce suna da yawa. To kawo mana mutum guda. Ya ce Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Jama'a, duniya ta yadda da shi ko ba ta yadda da shi ba? Ya yi mazhaba? Bai yi ba. Kun sa abin da ya fito ga bakin malamin nan? Sai ya ce to ai mu ba mu san shi ba. Wai bai san Abubakar. Mallam Musa ce to kai abba ka san shi, mu mun san shi. To nan dai an ka ce to Mallam Musa magana da ku zai da za ta gagar, don haka mun sallame ku, ku tashi ku yadda. To Allah ya gafarta mana. Don haka jama'a, hikimar kawo wannan, mu zama masu adalci. Adalci jama'a yana daga cikin ɗabi'u waɗanda musuluncinmu ya zo mana da shi. In an ka ce adalci ba sai akan masoyi ba, da maƙiyi da masoyi ka faɗi gaskiya shi a adalci. Shi yasa kotu ta musulunci ba ruwanta da aƙida. Me nake nufi da wagga magana? Yanzu Mr. John ya yi ƙara Abubakar kotun musulunci inda alƙali musulmi. Alƙali Umaru ba musulmi ba. To sai Mr. John Kirista ya yi ƙara Abubakar musulmi. In sun ka zo, kada a ce a Mr. John zauna ga ƙasa, Umaru kai da an musulmi ɗan uwan mu zauna bisa benci. Da Umaru da John benci guda alƙali Abubakar zai ba su zauna. In alƙali ya fifita Abubakar akan John nan cikin kotu, ya tashi da alƙali ya za a zalumi. Ina fatar kun fahimta, ka a ce wannan dan uwanmu ne, ai musulmi ne, ya yarda da la ilaha illallah, wannan Mr. John bai yarda da la ilaha. Gaban kotu da Mr. John da Abu da Umar duk matsayin su guda. Dole alƙali ya adalci. Mr. John, ga Abubakar nan da kake, Umar da kake ƙara, me kace? Ina bai Umar bashi ya ƙi biya. To Umaru ka ji a gaskiya ne? Ce gaskiya. To ka kuɗi ne a bashi. Alƙali Abubakar zai ce ba zai amsa ma Mr. John kuɗi ne ga Umar ba don yana ɗan uwanmu? In yayi haka nan, bambanci ne da John ɗin bai da yawa. Ya zama azzalumi. Ina fatar kun fahimta. Don haka adalci jama'a shine ɗabi'ar musulmi. Abinda musulunci ya zo mana da shi. Wata rana bayan an yi yaƙin Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshe in an ka ci gari, kaga da gonaki da gidajen mutanen garin duk sun koma na musulmi. To waɗanda sun ka yadda su zauna garin sai sun kai sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kan don Allah a ba su su zama ƴan haya gidajensu. Gonaki kuma a bari su noma gonakin, tunda manzon Allah da sahabbai ba nan suke ba. A bari su noma gonakin amma su raba tare da musulmi masu gonakin. Tunda yanzu gonakin sun komo na musulmi ko? To akan hakan ga manzon Allah ya sulhu da mutanen Khaibara bayan an gama yaƙi. Ƙarshe shekara ta yi lokacin da ake zuwa inda duk dabino ya yi ‘ya'ya, sai manzon Allah ya tura a zo a yi kirda don dabinai. Dabino ya kama kilo kaza, to dama mu adda kaza, mu masu gonaki, mu musulmi, kuko ‘yan gano mu kuko ku adda kaza. Wata shekara sun ka aika manzon Allah dabino ya isa a zo a yi kirda don sa. Sai ya tura ɗaya da cikin sahabbansa wanda ake kira Abdullahi bin Rawaha.
Kun san Abdullahi bin Rawaha ko? Madalla, sai manzo Allah ya tura shi ya zo ya kirdado. Da ya zo sai manyan Haibara sai sun ka kire Abdullahi bin Rawaha gehe, an ka sulhunta ta mai deal. Deal ɗin nan da musulmi ke shiryawa. Ka gani, ka bari. Ka bari za mu sallame ka. Yace ya ku Yahudu, wallahi duniya yau ba wanda nake ganin girma kamar manzon Allah. Manzon Allah da ya turo ni, duk duniya ba mai girma gare ni kamatai. Sannan yau ban da wa'anda ka ƙiya da su kamar ku. To sun da nika wa manzon Allah da ƙiya da ka, wallahi bai sa in zalunce ku ko da azzara. Sai sun karɓa, sun ka ce wannan shine adalci wanda da shi Allah ya tsaye da sama da ƙasa. Don haka ya ku musulmi, ku zama masu adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Ci gaba, ci gaba, ka koma mu waje.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To waccan tana An'ami.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Na'am.
وبعهد الله أوفوا.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
To kaga waɗannan duka ayoyi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni a yi adalci. Don haka ina umurta ku da yin adalci ya ku musulmi. Da naku da wanda ba naku ba, in ka tashi faɗin magana yi adalci. Kada ka yadda ka zalunci kowa. Kada ka yadda ka karkatar da magana don ta bada wata ma'ana wadda ba ita mai faɗin magana ke nufi ba. In kai haka nan ka yi zalunci. Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka tabbatar mu akan turba ta adalci. To mu dawo makaratun mu. Wannan shine ra'ayin farko cewa shahidun min bani Isra'ila Abdullahi ibn Salamin ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ra'ayi na biyu, shi ko shine ra'ayin Imamu Sha'abi da wasu daga cikin magabata. Sun ka ce a'a, to ai wannan sura, Suratul Ahqaf, wadda wannan aya wa shahida shahidun min bani Isra'il take, ai makiyya ce. Abdullahi bin Salamin kuma dangane da tarihin da na kawo muku yanzu, hadisin Anas ne wanda Imam Al-Bukhari ya fitar, hadisi ne sahihi. Kaga ya nuna yaushe Abdullahi bin Salamin ya musulunta? Bayan manzon Allah ya hijira ya koma Madina. To ai ayan makiyya ce. Sun ka ce don haka shahida shahidun min bani Isra'il ba Abdullahi bin Salamin take nufi ba. To wa take nufi? Sun ka ce tana nufin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa shi Allah ke nufi. Ina fatar kun fahimta. To sai ra'ayi na uku, wasu kuma sun ka ce a'a, wannan ai shahidun ismul jinsi ne. Ismul jinsi ne. Don haka ba wai dole mutum guda ayyananne ba, dole sai Annabi Musa ba. A'a, wannan aya tana magana ga duk wani bani Isra'ila wanda ya karɓi manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi, ya shigo cikin shahidun min bani Isra'ila ɗin nan. Muna tare? To shine tabaraka wa ta'ala ya ce qul, ka tambaye su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillah, in wannan alqur'anin da Annabi ya zo muku da shi ya kasance da wurin Allah ne, wa kafartum bi, kun ka kafirce game da shi, wa shahida shahidun min bani Isra'il, wani mai bada shaida da cikin bani Isra'il ya bada shaida ala mithli, akan sa, ai alaihi. Kun fahimta? Fa amana, shi dan bani Isra'ila nan yayi imani da alqur'ani, yayi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da addinin ga da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Wastakbartu, amma ku da ake karanta ma an ka aiko annabin zuwa gare ku, kun ka kahirce. She in kun kai haka nan ba ku zan azzalumai ba? Kaga kun zan azzalumai ko? To kaga wannan ayat ta yi kama da mun yi irin ta cikin Suratul Fussilat. Tabaraka wa ta'ala yace qul ara'aytum in kana min indillahi.
قل أرأيتم إن كان من عند الله.
Thumma kafartum.
إن كان من عند الله ثم كفرتم به.
Wa shahid.
ثم كفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل. وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ka dawo mawagga. In kana min indillahi thumma kafartum bihi man adallu mimman huwa fi shiqaqin
إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, qul, ka tambaye su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillahi, in wannan alqur'ani ya kasance da wurin Allah, thumma kafartum bihi, sannan sai kun ka kafirta game da shi. Ya tabbata cewa alqur'ani da wurin Allah yake ko? To kuma sai kun ka kafirce mai. Man adallu, wane ne mafi bacewa, mimman huwa fi shiqaqin ba'ida? Haka ayat take. Allah ya ce wane ne mafi bacewa wanda duk kusa ga taga sai ya buɗe an ɗauke wuta. Man adallu, wane ne, ai babu mafi bacewa mimman huwa fi shiqaqin bai kamar wanda yake cikin saɓani manisanci daga gaskiya. Kaga ita kuma wannan ayar ta cikin Suratul Fussilat ta nuna cewa duk wanda yake karɓar gaskiya wannan batacce ne. Ashe kenan duk wanda ya ga gaskiya jama'a ya ƙi karɓa, to wannan ya zan azzalumi kuma ya zan ɓatacce. In an ka ce haka an ɓatacce, kama hannunsa. Allah ya tsare mu. Sai ya ce fa amana, yayi imani, wastakbartum, ku ko kun kai girman kai. Dama haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta girman kai. Yaya annabi ya ta'arifin kibri? Hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibrin. Duk wanda adda kwatancin azzara na kibri tare da shi cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wani mutum nan cikin sahabbai ya ɗauka ka sa tufafi masu kyau, takalma masu kyau shine kibri. Sai ce ya Rasulullah, innar rajula yuhibbu an yakuna thiyabuhu hasanan wa ni'aluhu hasana. Ya manzon Allah, to ga maganar da kai cewa duk wanda adda ƙwaya azzara na kibri bai shiga aljanna. To ai ko mutum yana son tufafin su su zama masu kyau, takalman sa ma masu kyau. Ya ɗauka sa tufafi masu kyau, takalma masu kyau shine kibri. Sai manzon Allah ce wannan ai kwalle ake kiransa. Yace inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ƙawa ne kuma yana son ƙawa. Sa tufafi masu kyau tsadaddu da sa takalma masu kyau tsadaddu. Kwanaki mun ka tai wani wuri tare da wani, sallan mangariba ta kama mu wani masallaci, sai mun ka cire takalmin mu, sai ya riƙe ni caje nan, ya ce mallan ka san ko nawa suke? Nice ya ce 200,000 takalmin ce. Don Allah ka bai ce wallahi 200,000 suke, kuma sandals ne. In ce lalle shiga da abin ka masallaci. Sandals 200,000, ce 200,000 ce Amurka ya ɓanna. Buhu nawa kenan, toliya nawa dan shinkafa? Kana takin tutu da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilu yuhibbul jamal. Allah mai kawa ne yana son kawa. Alkibru, abin da a kibri, badarul haqi, bata gaskiya, wa gamtun nas, da wulakanta mutane. Ka san abu kaza haka yake gaskiya ne, amma tunda ba dan maza ba ko ya faɗi ba, ko ba dan ɗariƙa ko ya faɗi ba, ko ba dan ƙungiyar ko ya, dole sai ka yi suka. Ka zama mutakabbiri, ko baka shiga aljanna, in ji manzon Allah. Bata gaskiya, duk abin da ka san gaskiya ne, in ga bakin shedan ya fito ka tabbatar da cewa gaskiya ne. Shekarun jiya ba mun yi hadisai ba, shedan ya faɗi magana jama'a, manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Ya faɗa ma gaskiya amma dai makareci ne. Annabi ya tabbatar da gaskiyar da shedan ya faɗi, ka ko san iyaka ɓanna dai shedan. Duk wani kafiri da ka sani dan shedan ne. Shedan ne uba, shine uban kafirai ko? Amma da ya faɗi gaskiya manzo Allah ya tabbatar da ita. Don haka baka da dalili ya kai musulmi na ka san abu gaskiya ne ka bi hanyar ɓata shi. In ka yi haka nan to kakka ɗauka kawa wanda ya faɗe ta tutu garai kanka kawa to annati. Allah ya tsare mu daga faɗa da gaskiya. Shine ya ce al-kibru badarul haqqi wa gamdun nas. Abinda a kibri shine ɓata gaskiya da wulakanta mai kowa ba kowa ba ne kai ɗaya. In ilimi gare ka ka ɗauki kowa jahili kai ɗaya mallami. In ma mulki dai ka ɗauka kowa talaka ne kai ka kowa sarauta.
In kuɗi ne, kowa maciyaci ne kai, duk abin da Allah ya baka sai ka bi nasihar da mutanen ƙaru wa tagi fi ma ataka Allahu daral akhirata. Eh? Baiwa ce, in mulki ne, in ilimi ne, in sarauta ce, in menene, baiwa ce ta Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne. Don haka bai kamata kawai bayan Allah mutakabbiranci ba. Allah ya tsare mu daga kibir. To sai ce fa amana, shi dan bani Isra'ila nan yayi imani, wastakabartum, ku ko kun kai girman kai, kun ka kibiya. She in kun kai haka nan, ashe ba ku za azzalumai ba? Ma'ana kun za azzalumai kuma kun zan batattu. To sai Allah ya rufe da cewa inna Allah, lalle Allah, la yahdil qawmal zalim, bai shirin da mutane azzalumai. Su wane ne azzalumai a nan? Waɗanda ke sanin gaskiya su kafa su take ta, su yi ƙoƙarin bata ta. Wanda dai haka ne ya zalunci, to Allah bai shirye da shi zuwa ga hanya ta ƙwarai. Allah ya tsare mu. Mu ci gaba. Lokaci yayi. To Allah ya sa mana albarka ga ayar ga guda. Wa qala alladhina kafaru. Sai mu tsaya nan ko? To madalla, abin da ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.